Kaga kenan daga cikin abin da ya jefa mu musifa, ko baka ɗauki sahabbai kawai ba, ka ajama addini kawai, a cikin mu'amalolinmu idan da za mu bi tsarin rayuwa irin na iyayenmu za mu huta, na kakanninmu kawai, yadda suka rayu cikin mutunci da girmama juna da zumunci da waye, iya wannan ka ɗauka kawai a ce za mu ɗauki irin salon da iyayenmu suka ɗauka, da duk musifan nan da ke da addaba mu cikin wannan al'umma da bata same mu ba. Wannan iyayenmu kenan, to ina ga kuma wa sahabban Annabi Muhammad. Ai kai ka tanka ka yarda cewa ɗabi'unmu na yanzu da mu'amalolinmu na yanzu da riƙon amana da gaskiya da alƙawarinmu na yanzu ba daidai yake da na iyayenmu da kakanninmu ba. Ba haka ba ne? Kaga ashe da za mu yi riƙo da irin abin da iyayenmu da kakanninmu suka riƙe na ɗabi'u kyawawa, za mu samu salama da tsira ko ba za mu samu ba? Yanzu nan ma ba mu yi nisa ba, kawai iyayenmu da kakanninmu ne, ba mu haura wajen tabi'ai da tabi'ut tabi'in da sahabban manzo Allah. To in har ka yarda da wannan, to ka yarda cewa su ma sahabbai da za mu yi riko da irin abin da suka yi riko da shi, to za mu samu wa watsi da abin da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama suka tsara suka tsayu a kai. Yau ita ne yasa kaskanci ya same mu, Allah kuma ya dora makiya a kanmu. Ba haka ba ne? Don kullum muna ganin ni'imar da Allah ya mana na addini ba ni'ima ba ne, ni'imar da Allah ya mana na sunna ba ni'ima ba ne. Har kullum muna ƙoƙarin sai mun aro daga wajen wasu maƙiyanmu mun yafa, sannan za mu samu mutane. Yanzu ka duba abin da ya faru kwanan nan a ina? A Saudiya, a Riyadh. Dan wani zai iya zuwa ya ɗauko ya ce ai gashi gashi gashi, to sai mu ce maka ai ba su Allah ya ce ba. Dan yan bid'a da shi suke kafa hujja. Sai ce ai gashi nan ba an ce an yi bikin menene? Halloween ne ake ce mishi ko? Halloween ko? Halloween. Masu sa max na horo, zombie, eh? Shi ɗanci da suke ta yi a garin Riyadh. Shi yasa Sayyidina Umar ya wani magana yake cewa, ya ce mu ɗin nan da kuke gani al'umma ne da kaskantattu, wulakantattu, inji Sayyidina Umar. Yace sai addinin musulunci ya zo ya ɗaukaka mu, ya mana gata. Yace duk ran da aka waye gari kuma muka nemi wani izza da ba na musuluncin ba, Sayyidina Umar ya ce azallana Allah, sai Allah ya kaskanta mu. Wanda ita ce kaskancin da muke fama da shi. Kuma dama annabi yayi gaskiya. Kuma duk abin da annabi ya faɗa, wallahi ko mun tunaninka ba za ka kauce mishi ba sai ya faru. Domin annabi ya ce wallahi wallahi sai kun bi sunnonin waɗanda suka gabace ku. Annabi ya ce ko ramin damo suka shiga kuma sai kun shiga. In dai da sunan wayo ne sai kun ji manzo Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, wato sai sahabbai suke ce manzo Allah, wa kake nufi? Kana nufin yahudun nasara? Annabi ya ce wa nake nufi in ba su ba? Za ku bi shiryar su. Wanda ita ce abin da ake gani a yau. Shi yasa abin da za ka riƙe kasira shine me? Kitabu was sunna. Da haka yanzu in ba kitabu was sunna muke bi ba, da Saudiya kawai muke bi ba mun halaka ba? Ko kuwa? Amma si duk abin da Saudiya za ta yi wanda za ta zo da shi da ya sa'a ma sunna, sai ka ce ba ruwanka, saboda ba haka annabi ya koyar ba. Kuma abin mamaki ne ya fara a garin Makka. Da garin Makka ba nan ne ake cibiyar bautan gumaka ba? Ko kuwa? Nan ne cibiyar bautan gumaka. Nawa ne cikin ɗakin Ka'aba annabi ya rusa. Amma duk wannan badala ba za ka ji shi a Madina ba. Allah ya kiyaye wa garin Madina. Haka kaga yanzu ashe ba hujja ba ne mutum ya ce wai idan kaza ya faru a Saudiya hujja ne akan musulmi. Ba hujja ba ne akan musulmi. Domin ko da manzo Allah ya bar duniya bai ce mana ma bai koyi da Makka da Madina ba. Annabi cewa yayi mu riko da sunnarsa, idan muka riƙe ta ba za mu bace ban ji manzo Allah. Ita ne abin da Imam Malik yake gaya mana, ba yadda za al'ummar yanzu su gyaru sai da abin da al'ummar farko ta gyaru da shi. In shugabanci ne, ba yadda za a yi shugabanci yanzu ya gyaru sai da abin da shugabannin farko suka gyaru da shi. In mu'amala ce, ba yadda za a yi mu'amala mai gyara sai da abin da ya gyara na farko da shi. Duk wani abin da za a yi muna yaudaran kanmu ne. Ina mai tabbatar muku. To shi yasa jama'a mu kula.
Haka wannan abubuwan da ya faru a garin Saudiya ba abin mamaki bane. Annabi ya ce daga cikin al'umma ta, annabi ya ce sai an samu masu bautan gumaka. In ji manzo Allah. Ya ce sai an samu masu bauta, ƙarshen lalacewa kenan ko? Mutum ya koma bautan gumaka. Yasa duk wani abin da ake yi a duniya dan ka ga musulmi ya aikata shi ka kai mamaki. Kai dai ka riƙe sunnar annabi dan ita ce madogara. Don haka Allah ta'ala muke roƙo ya datar da mu, ya tsare mana imanin. Abubuwan da yake faruwa a Saudiya muna roƙa Allah ya kawar da shi, ya kawar da wannan musifa. Amma ba hujja bane kan musulmi ya dinga jin daɗi dan haka wasu saboda ya ce ai wahabiyawa ne. Ka san wani akwai farin ciki.
Tabbatarwarsa. Wannan yana daga cikin abin da ya kamata mu sani. To wannan abubuwan, abin da masu da'awar Ƙur'ani zalla ba su fahimta ba shine, yanzu muna zamani na social media wanda duk maganar da muka yi yanzu nan kyamarorin nan suna ɗaukewa saboda mahimmancin da maganar take da shi. Sannan yanzu dalilin da ya sa muke ɗaukar karatuttukan nan, kamar yadda na faɗa, yanzu waɗanda saƙon zai kai musu sun fi waɗanda suke gabanmu yanzu yawa, kuma waɗanda za su amfana wani ya aiki da karatun ya fi wanda kai karatun ma a gaban shi. Kenan abin da yasa ake ɗaukar karatun yana da fa'ida, ana ɗaukar wasu abubuwa da za a yi amfani da su ko da bayan an gama. To in har za a yi covering ɗin video coverage na Malam Alƙasim, za a yi na Malam wane, kuma wasu su amfana, to sai a ƙyale maganar annabi ta tafi a banza, ba za a ɗauka ba, ba za a rubuta ba? Zai yiwu? Sai a ƙyale aikin annabi ba za a rubuta ba, ba za a haddace ba, ba za a kiyaye ba don wasu su amfana? Ta yaya ake amfana da karatun malaminka kuma ka ce ba za a amfana da aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba? Ta yaya ake amfani da aikin malaminka ba za a amfani da aikin manzon Allah ba? Ta yaya ake amfani da abin da aka yi gaban annabi ya tabbatar, gaban abin da aka yi gaban malaminka ya tabbatar, kuma a ƙi amfani da na annabi? Zai yiwu? Ba zai yiwu ba. In ko har mu malaman da suke rayuwa a yanzu suna da wani abin da in an ɗauka aje a kuma maimaitawa za a amfana, to na manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam ya fi cancanta da a ɗauka. Shi yasa Allah ya ba shi ƙwararru, mahaddata, masu kaifin ƙwaƙwalwa, masu basira, waɗanda ba lokacin ba bidiyo, ba audio, babu Facebook, babu YouTube, babu TikTok, babu dukkan wani abu da za a iya ɗaukar wata magana a ijiye ta. A lokacin ma ba su da biro na zamani irin wannan, ba su da pencil, ba su da kwamfuta da duk wani abu da za a iya rubuta wani abu, sai dai na gargajiya wanda aka taso a kai, da exercise book ba su da shi. Amma Allah ya haɗa manzon Allah da sahabbai masu hadda, waɗanda su haddacewa suke duk abin da ya tabbata daga annabi, ko su ga annabi ya yi, ko su ga annabi ya faɗa, ko aka yi a gaban shi ya tabbatar, haddacewa suke, kiyayewa suke, irin su Abdullahi bin Mas'ud, irin su Abdullahi bin Abbas, irin su Abdullahi bin Umar, irin su Abi Huraira. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Wannan gaba ta farko kenan ya ku jama'a. To ahlus sunna wal jama'a da muke kiran kanmu ahlus sunna, yana da kyau mu san tafarkin da wato ainihin ahlus sunna wal jama'a suke akai kuma suke tafiya akai shi. Ahlus sunna daga cikin abin da suka lizumta wa kansu kuma suka ɗora ma kansu shine bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma bin da suke wa manzon Allah, duk duniya ba wanda suke ma irin wannan biyayyar in ba shi ba. Waɗannan su ne ahlus sunna wal jama'a. Muna bin wasu kamar yadda za mu zo mu faɗe su, amma dai mai gidanmu na farko shine Annabi Muhammad, wanda duk abin da za mu yi muna lalibawa ne mu leƙa mu hango, idan muka ga ya dace da abin da annabi ya yi sai mu riƙe gam mu ci gaba da yi, idan muka bai dace ba sai mu yi watsi da shi, kowa ya zo mana da shi. Waɗannan su ne ahlus sunna wal jama'a. Da haka su ne daga cikin hanyar da suke bi akwai wato ainihin bin manzon Allah da gurabansa, batinan wa zahiran, na abin da yake a ɓoye da abin da yake a bayyane. Akwai abubuwan da suke na bin manzon Allah a ɓoye suke, ƙuduri ne na aƙida na zuciya, an fahimta ko? Akwai waɗanda suke kuma a zahiri a bayyane ƙarara a gaɓoɓi da ibadojin da muke yi na gaɓɓai baki ɗaya. Waɗannan su ake ce ma ahlus sunna wal jama'a.
Waɗanda suke tafiya akan wato ainihin bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ittiba'il asari rasul la ittiba'i illa bil ilmi. Biyar manzon Allah da gurabansa da ayyukansa na maganganu da aiki baya yiwa jama'a illa bil ilmi, sai da ilimi. Ba za ka taɓa zama ahlus sunna ba sai kana karatu. Mutum bai zama ahlus sunna ya gamsu da kanshi shi.